ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقت جهنم لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
To Allah ya ce walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. ولو شاء ربك, da Ubangijinka ya ga dama, inda Allah ya so, laja'ala nasa ummatan wahidatan, da sai Allah ya maida mutane gaba ɗaya al'umma guda, mutanen addini ɗaya, duk su zan musulmi. In Allah ya ga dama duniya kowa sai zan musulmi, shikenan rikici ya ƙare, ba sauran faɗa, ba sauran rikici, ba sauran jayayya. Inda Allah ya ga dama sai ya hakan. Ahli dinin wahidan, su zan ma'abota addini guda, musulmi na kullihim, don su zan musulmi. In Allah ya ga dama zai yi haka. To sai dai Allah bai ga dama haka din. Don haka tunda Allah bai ga dama haka ba, wala yazaluna mukhtalifin, ba su gushewa suna masu saɓani. Fiddini, suna ta saɓani a cikin addini. Ba'aduhum alal haqqi wa ba'aduhum alal batil. Wasu akan gaskiya, wasu akan ƙarya. Haka mutane za su tafiya koyaushe. Wato su kasu, wasu na su bi gaskiya, waɗanda su bijire. Tunda Allah ya aiko manzanni ko haka mutane suka kasance. A da mutane suna akan abu guda, amma lokacin da Allah ya fara aiko musu manzanni sai sun karabu biyu, waɗanda suka bijire, waɗanda sun kabi. To wannan rikicin baya ƙarewa. Don haka faɗa as-sira'u bainal haqqi wal batili la yazalu, wato kullum faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya bai gushewa, ana nan ana yi. Kai dai kai ƙoƙari ka zan cikin ɓangaren masu gaskiya. Duk rikicin da za a yi da kai, to a yi rikici da kai akan kana kan gaskiya. Duk wahalar da za a baka, a baka ita akan riƙon gaskiya, riƙon sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka riƙe ta kazan akan ta, ka cije ta da zagaigai, kazan zabo jabo, ka yi mata riƙon gaskiya. Amma lalle rikici sai an samu tsakaninka da waɗanda ba su da gaskiya ne. Ba a taɓa ga lokaci, ba a taɓa a tarihi bai taɓa nuna ga marasa gaskiya ga masu gaskiya kuma a zauna lafiya ba. Ba a zama lafiya ga marasa gaskiya ga masu gaskiya, ga ƙarya ga gaskiya. Duk lokacin da da ƙarya da gaskiya suka haɗu, to rikici za a yi, ta yi faɗa za a yi. Kuma ita ƙaryar nan a farkon al'amari da ma ƙarya rigima gare ta. Yadda ka san cikowa gulbi, in gulbi ya ciko sai ya kwaso kwashe-kwashe, yaye-yaye, hakukuwa da itatuwa da kumfa, har su rihe ruwan da a ƙasa na ƙwarai.
To haka ƙarya ta kai rige-rige, rige-rige, rige-rige sai sai da tashi kamar za ta laƙume gaskiya, tana nan, tana nan, tana nan, sai Allah ya jaye ƙaryar sai ya bayyana da gaskiya. Inna Allaha yaqdhifu bil haqqi 'ala al batil fayadmaghuhu fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Allah yana jefa gaskiya akan ƙarya. In ya jefa gaskiya akan ƙarya, sai ainihin ita gaskiyar nan ta buge ma ƙarya ƙwaƙwalwa, kamar ka buge mutum ga ƙwaƙwalwar kai ya faɗi ya mutu. Haka nan ta kai ma ƙarya. Fa idza huwa zahiq, sai ga ƙaryan yana mai tahiya ya halaka. Zai halaka shi kenan ya tarwace. Amma farkon al'amari sai kaga kamar ƙaryar ita ce gaskiya, saboda rigimarta, saboda yayarta, saboda yawan mabiyanta, sai kaga kamar gaskiyar ɓacewa za ta yi. Ba haka ake tsakanin Ahlus sunna da 'yan ta'adda ba, da shedannu da 'yan bid'a. Kowane ɗan bid'a, 'yan bid'a suna iya yin masunna taron dangi, duk da faɗan da a tsakanin sai su aje, sai su faɗo su zo su tara ma gaskiya, su tara ma sunna, ai ta faɗa da ita. Ɗan ɗariƙa ƙadiriya, ɗan ɗariƙa Tijjaniya, ɗan shi'a, ɗan wace tambaɗa, duk a tara ma gaskiya, sai an ga baya ga gaskiya. Amma kuma ina akwai alƙawalin Allah ba ya tashi. Lalle ba za a yi nasara ba akan gaskiya, sai dai ainihin an yi kamar an murƙushe ta kuma ta tashi. To Allah ya ce ba su gushiya suna saɓani. Wala yazaluna mukhtalifina fi din ba'dhum 'ala al-haqqi wa ba'dhum 'ala al-batil. Yanzu ga can yan bid'a Bauchi sun taran ma Malam Idris Abdulaziz, don shi an gare mu wanda ya tsaye tsayin daka akan sunna, ko a daka ko a raya ko a kashe ko a bari, yana na akan sunna. Muna roƙon Allah ya ƙara kai mai daga dogon shi, kuma waɗannan da suke ƙiyayya da shi, Allah muna roƙonka Allah ka bashi nasara a kansu. Duk inda gaskiya take Allah ka ɗaukaka ta akan ƙarya. Wai laihin Malam Idris ya ce ba a neman taimako ga annabi. To waga tun yaushe aka faɗi, tun yaushe Ahlus sunna suke faɗi haka? Ba a neman taimako ga kowa in ba Allah. Fa idza sta'anta fasta'in billah. Annabi ya ce in za ka nemi taimako to ka nema ga Allah. Ai annabi ya faɗa. To ashe an ce ba a neman taimako ga annabi, wa an ka bi? Ai magana annabi an ka bi. Wai an wulaƙanta annabi, an yi ma annabi jafa'i tun da ba shi matsayin Allah ba. Annabi da kai ne ya buɗe baki ne ce wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako ka nema ga Allah. Sannan wani mutum ya zaka ce ba a neman taimako ga annabi kuma a zo ana faɗa da shi. Wa ake faɗa da shi? Ga haƙiƙanin gaskiya annabin ne suke faɗa da shi. Iyaka dai laɓa ga sabara ka halbi barewa shine kawai suke yi. Wato a laɓe ga Malam Idris a ci mutuncin annabi, shi a aikinsu. Ba wai Malam Idris suke nuhi ba, ba shahasiyan Malam Idris suke nuhi ba, a'a abin da yake a kai na gaskiya shine suka faɗa da shi. Kuma abin mamaki, wai har wasu masu da'awar sunna an ce sun haɗu da su, ban san gaskiya wannan ba, amma an ce har wasu masu da'awar sunna sun haɗu da su, a zo a yi faɗa da Malam Idris. A kaga akwai kunya a ce mai da'awar sunna ya haɗa kai da 'yan bid'a, amma kun san komai na iya yiwuwa, ana iya yi. Don nan lokacin da ana ta yaƙuwanmu, ana ta faɗa da mu, ba da Ahlus sunna da 'yan bid'a sun kade mana kai ba, suka haɗa da miyagun 'yan siyasa, a haɗe mana kai, 'yan siyasa su ba su kuɗi, su je suna zage-zage, suna ta'addanci, suna Barazana har da rayuwa, har barazana da rayuwa an yi mana. Ai mana barazana da rayuwa ne. Kai mutumin da ya buɗe baki ya ce Allah ya gwada mai ya yi rawa bisa ga cikin lokuwa. Kai ka sai in ba da faɗa da maraba bai ce haka. Faɗa da maraba ne. Sani ya yi abin da gwamnatin take buƙata na wannan lokacin. Shi ya sani. Wannan ai barazana ne da rayuwa. Saboda haka amma kuma abin zai ta yi gaban za, babu nasara. Duk wanda ya ce gaskiya zai faɗa da ita, kamar yadda na farkon ba su yi nasara ba, haka na ƙarshen ba nasara za su yi. Wannan ta ji da sunnatillahi tabdila. Ai hanyar Allah ba canzawa yake yi ba. Hanyar Allah guda ta yana na akan. Allah ya alƙawarin taimakon gaskiya akan ƙarya kuma taimakon da yake yi. Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Ba su gushewa suna masu saɓani, wasu akan ɓata, wasu akan gaskiya, sai dai waɗanda Allah ya yi musu rahama, Ubangijin kai musu rahama. Wannan istisna'i ne wanda yake munqati. Wato su ba su ma'abuta banna ba su gushewa suna saɓani, amma waɗanda Allah ya marahama kaga su ba ma'abuta banna ba ne, su kan suna nan ba su shiga cikin saɓani. Lakin man rahima rabbuka famanna alaihi bil hidaya fahum la yakhtalifun. Amma waɗanda Allah ya marahama yayi musu baiwa da shiriya, don shiriya baiwa Allah ne. Shi yasa Malam Abdullahi ya ce famanna alaihi bil hidaya, wanda Allah ya marahama ya bashi kyautar shiriya. Allah ka ba mu kyautar shiriya daga wurinka. To fahum la yakhtalifuna, su kan ba su saɓani. Hanyar nan da suke guda akan ta miƙaƙƙiya suna na aka. Sabanin kowa ba su shiga ciki. Duk lokacin da ana taraddudun ahwalun ta'wilatun, to babu ruwan Ahlus sunna da wannan. Babu ruwan Allah da wani taraddudun da aqwalun da ta'wilatun da ikhtilafun, ba ruwan Allah da wannan. Kuma Ahlus sunna ba su da wannan. Hanya guda suke a kanta. Waɗanda Allah ya marhama kenan. Ashe waɗanda suke kawo wani hadisi na ƙarya, mawdu'in hadisi, ikhtilafu ummati lakum rahma, ko ashabi kan nujumi fa bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Wai sabanin al'umma ta rahama ne? A'a, saɓani kan Allah bai cewa wanda Allah ya marhama bai saɓani, sannan kuma sabanin al'umma ya zama rahama, ko sabanin malamai ya zama rahama. Waɗannan hadisan ƙarya ne suke kawo don su tabbatar da son ransu da ra'ayinsu. Wato in suna akan bata sai a ce a'a, ai saɓanin malamai na kowane ka bi kai daidai. Man qallada aliman laqiya Allah salima, wala min ƙarya da. Wai kwan rato ga mallami zai haɗu da Allah lahiya lau. A in dai ka ratayo ga annabi ka haɗu da Allah lahiya lau. Amma duk mallamin da ka ratayo gare shi kai ta kalilanci gare shi, wallahi in ka haɗu da Allah ban za ka sha. Wahala za ka sha, azaba za ka sha. Annabi ɗaya ake riƙewa, riƙe ra'ayin riƙau aka son kai game da annabi. Ka zan ɗan gani kashe ni ga hadisin annabi, ko a mutu ko a yi rai, in dai magana annabi ta, ko a mutu ko a yi rai, haka aka so ka zama. Kana nan ka kafa, kowa bai raba ka da shi. Wa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatil umur. Wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nar.
Sunna annabi riƙon gaskiya aka mata, a cije ta da zagaigai da hauru, a riƙe da hannu, a cije da hauru, a riƙe ƙwarai. Haka annabi ba da umarni, ba wai ka riƙo annabi labo-labo, ka riƙo sunna annabi labo-labo, kowa na iya raba ka da ita ba. Riƙon su kai na kashi. Abin duniya sai ya raba ka da sunna annabi, ɗan siyasa sai ya raba ka da sunna annabi, dan kana lalatacce. Ka san sunna annabi da, amma ɗan siyasa sai ya raba ka da ita. Mutumin banza ya zo ya raba ka da sunna annabi. Ga annabi yana cewa addu alaiha bin nawajiz, ku yi cizo akan sunnan annabi da hauru zagege masu ƙarfi, to ku cije sunnan annabi da wannan ma'ana, ku riƙe ta da ƙarfi, ku yi mata riƙon gaskiya. Ba a amsa sunnan annabi lahiya lau salun alun gare ka in dai kai Ahlus sunnan ƙwarai ne. A raba ka da sunnan annabi cikin sauƙi, sai ka ga abin da ya raba buzu da nadi, ko abin da ya raba buzu da nadi bai raba ka da sunnan annabi, sai ka ga abin da zai raba ka da lahiya ko rayuwarka. Don cutar komi ana gabatarwa bisa ga cutar addini. Ka ɗauki cutar komi bisa ga ta addini. Duk abin da za a cuta maka da shi, to kana iya hankuri, rayuwarka, dukiyarka, menene naka, amma addini ka yadda a taɓa maka addini. Shi yasa kuka ga wannan suna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam muna ta rikici da mutane akan ta, muna ta rikici da mutane akan ta, ana ta rikici da mu akai. Don haka magana wai sabanin mallamai rahama ko sabanin al'umma rahama ko kuma sahabbai kamar taurari suke, kowa kun ka riƙa kun shiri, wannan duk ba gaskiya ne. Lalle sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su taruwa akan ba da, amma babu wani sahabi guda wanda an ka ce bai kure, babu shi. Sahabi guda cikin sahabban annabi wanda bai kure babu shi, ko da Abubakar Siddiq ne ko. Shi yasa Abdullahi da Abbas yake cewa yushiku an tunzila alaikum hijaratan min as-sama, aqulu lakum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abubakarin wa Umar. Yana kusa a sabkar muku da duwar watsu, an tunzila alaikum, a sabkar muku hijaratu min as-sama, duwar watsu daga sama. Wa ke saukar da duwatsu daga sama? Allah. Tunda Allah din sama yake, ko ɗan bid'a yaki ko ya so, Allah na sama. Hadisai da ayoyi sun tabbatar da wannan, kuma wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna duka, tun daga sahabban annabi har zuwa yau, har zuwa gobe insha Allah. Allah yana sama, ko ka ki ko ka so. In ka ki ba abin da za ka yi, saboda abin da yasa baka da abin da za ka yi, in an kira ka an ce taho ayi karatu baka yi taho, to me zaka yi kenan? Illa ɓaci ɓaci ɗaya ne zaka ce ɗan Allah na sama, mun ga raba da sauran ɗan Allah na sama sai mun yaƙe su. In za ka yaƙo ɗan Allah na sama, to ka fara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi a farkon ɗan Allah na sama. Ka biyo kansu Abubakar Siddiq, su Umar, su Usman, su Aliyu da sauran sahabban annabi duk ka dawo sai ka laƙume su kamin ka kawo gare mu. In dai an Allah na sama kake faɗa da su. Duk waɗannan aƙida su ta Allah na sama ne. Ayoyi da hadisai ba su ƙarguwa a kan wannan da maganganun magabata. Ba ko ya ƙargawa. Saboda haka ita gaskiya guda ce, kuma ita ce abin riko, kuma ita ce abin aiki da ita, kuma ita ce an makamin kowane mumini ya riƙe hujja, ya riƙe nassi wanda ya tabbata daga Qur'ani, daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗanda Allah ya musu rahama su suna nan akan hanya guda, ba saɓani suke yi ba. Wali zalika khalaqahum, don wannan ne Allah ya halicce su. Don me kenan? Al-ikhtilaf. An fassara da haka. Shin don saɓanin Allah ya halicci mutanen ɓata da mutanen gaskiya? Don su rinka saɓani Ma'abuta gaskiya na rikici da batattu, batattu na rikici da mutanen gaskiya. Sai abin ya koma ma ikhtilaf. Ko kuma mi walizalika khalaqahum, don sabanin nan Allah ya halicce su, suwa su batattu, ahlul batil. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuh. Su mukhtalifina din waɗanda ahlul batil su ne ba su gushewa suna saɓani, sai dai waɗanda Allah ya musu rahama ya ba su kyautar shari'a, su an mu'mini Ahlus sunna, su kan ba su cikin sabanin. Kenan walizalika khalaqahum, su ɗan bid'a batattu don sabanin Allah ya halicce su. Eh, ai ma'ana annas, ko kuma duk mutane gaba ɗaya, da batattun da masu gaskiya, Allah ya halicce su don su yi saɓani, waɗanda su riƙe gaskiya, waɗanda su riƙe ɓata, da masu gaskiyar da masu ɓata kuma a yi ta faɗa da juna, a yi ta rikici da juna. Haka Allah yake so. Don mi? Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Dan Allah ya so sai sa mutane al'umma guda akan addini guda. To Allah bai so haka ba, ya halicce su don su yi ta rikici da juna, ana ta faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya. Li yakuna fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, don a samu ɓangaren da za a ba aljanna, a samu ɓangaren da za a ba wuta. Don ko inda ba da haka ba, da Allah bai yi wuta da aljanna ba. Inda Allah ya sa mutane al'umma guda, ai kaga babu buƙatar ai wuta. Kawai Allah ya aljanna kawai, kowa sai a sa shi. Inda kuma ya ga dama ya sa mutane al'umma guda akan bata, sai shi wuta kawai, bai yin aljanna. Ashe ko tunda yayi wuta da aljanna, lalle ne sai an samu saɓani, waɗanda su bi gaskiya waɗanda a ‘yan aljanna, waɗannan kuma su bi ƙarya waɗanda a ‘yan wuta. Saboda Allah ya halicci kowaɗanne don abin da zai sa su. Aw li zalika rahim, ko kuma abin nuhi cewa wa li zalika khalaqahum, ay li zalika rahim, saboda wannan rahamar ce, wa tawfiq, da muwafaqa da an kai musu akan shari'a. Saboda hakan gane khalaqa man rahima, Allah ya halitta waɗanda ya marahama. Waɗannan da Allah ya ce wato illa man rahima rabbu, su an ma'anar wali zalika khalaqahu. Waɗanda Allah ya marahaman nan, to don rahama Allah ya ce, don ya sa su aljanna ya halicce su. Allah ya halitta mu aljanna mutanen da har in an ka zo ranar alkiyama ba ta cika ba, Allah ya halicci wasu ya ƙara, sai yi da cika ta. Saboda Allah ya alƙawali ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cika aljanna, kamar yadda Allah ya alƙawali ga alƙur'ani, nassin alƙur'ani cika wuta, to Allah ya yi alƙawali ta harshen manzon Allah cika aljanna ita ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtajatil jannatu wan nar, wa qalat an-nar fiyya al-jabbarun wal mutakabbirun, wa qalat al-jannatu fiyya du'afa an-nasi wa masakinuhum, faqada Allahu bainahuma innaki al-jannatu rahmati arhamu biki man asha, wa innaki an-naru azabi u'adhibu biki man asha, wa likilaykuma alayya mil'uha. Abinda annabi Allah ya alƙawali kenan, ya ce aljanna da wuta sun yi gardama, suna jayayya, aljanna ta faɗi, wuta ta faɗi. Ita aljanna, wuta abin da tace wato fiyal jabbaruna wal mutakabbiruna, ni adda kangararu mutakabbirai, ni adda su, duk wani ɗan ta'adda shedani nauna, saboda tana ganin ta yi kwasa da yawa, saboda batattu su da yawa. Tace to ita adda kangararru, ‘yan ta'adda, shedannu, masu tsaurin kai, tana ga ta kwari aljanna. Wa qalat aljannatu fi du'afa'un nas wa masakinuhu, ita kuma wuta aljanna tace to ni ko ni adda raunanan mutane da miskinai, talakawa, na zaɓi talakawa, ni adda talakawa. Kusa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittala'tu fil jannati fara'aytu akthar ahliha al-fuqara. Na leka cikin aljanna na ga duk Mafi yawan 'yan aljanna talakawa ne. Talakawa. Ko mai kuɗi zai shiga aljanna sai talaka ya riga shi. Don kamin a ƙare mai bincike, shi talaka ya ma riga ya haɗe cikin aljanna. Annabi ya faɗa cewa talakawa na shiga aljanna da shekara 500 kamin mawadata su shiga. Talaka ya daɗe cikin aljanna, ya yi shekara 500. Talaka bawan Allah, mai daraja ne wurin Allah. Talaucin so ne ɗaya ba a yi, amma alkhairi ne. Mal faqaru akhsha alaikum, walakin akhsha an tumsada alaikum ad-dunya. Ba talauci nake ji muku tsoro ba, annabi ce musa ne, ni ban ji muku tsoron talauci, ji annabi. Ni abin da nake ji muku tsoro a cikin ga muku duniyar ta faɗa da gare ku, ita ku gorewa akan ta, ta halaka ku bai ta halaka da na gabanin ku. Ashe kaga talauci ba aibi ba. Don haka ita aljanna ta ce to ni adda du'afa'un nasi, raunanan mutane, wa masakinuhum, da talakawa, ni adda talakawa. Nasosi da yawa sun tabbatar da darajar da aka talaka. Darajar mawadaci ba ta kai darajar talaka ba, talaka shi adda daraja. Faqadallahu bainahuma, sai Allah ya musu hukunci tsakanin wuta da aljanna, suna jayayya, sai Allah ya musu hukunci. Allah ya ce innakil jannatu rahmati, ke dai aljanna ke san rahama da ke, arhamu biki man asha, kuma ni zan yi rahama da ke ga wanda nika so. Wanda nika so ya shige ki, shi zai shiga ki, wanda ne ma rahama. Kun san ba mai shiga aljanna sai da rahama Allah ba. Annabi ya wada haka suka ce hatta da kai ya manzo Allah. Annabi ya ce ba mai shiga aljanna, babu wanda aiki ne zai kai shi aljanna. Suka ce hadda kai, sai ce hadda ni, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Shi yasa annabi ya ce arhamu biki man asha'u, ina yin rahama da ke aljanna ga wanda nake so in yi marahama. Haka duk wanda kuka gani cikin aljanna rahama Allah da Allah shi muna rahama, shi ya sa mu cikin aljanna. Yace innaki naru azabi, ke kuma wuta azaba ta kike, na yi ki ne kawai don azaba. O azabu biki man asha'u, wanda nake so shi nake ma azaba da ke, wanda nika so shi nake ma azaba da ke. Innal kaman tudkhala an-nar faqad akhazaytahu. Allah duk wanda ka shigar da shi wuta ka kunyata shi, ka kaskanta shi. Allah ka kunyata mu da samu wuta. Sai Allah ya ce walikilaykuma alayya mil'uha, amma ha kowace daga cikin ku na alƙawarin cika ta. To ita wuta ya Allah zai cika ta, la'amla anna jahannam min al-jinnati wan nasi ajma'in, da mutane da aljanu za a cika wuta. Kuma za la tazalu jahannamu yulqa fiha wa jahannama, ana ta jefa mutane ciki. Allah na tambaya ta halimta la kin cika, wa taqulu hal min mazidin, akwai ƙari. Ai ta zunduma, a kwaso waɗanga gabre a zuba, a kwaso waɗanga a zuba, a kin cika, ta ce a'a akwai ƙari. Annabi yake ba ta gushewa haka nan sai Allah hatta yad'a rabbul izzati qadamahu alaiha fayanzawi ba'daha ila ba'd wa taqulu qad qad qad. Sai Allah ya aza kafa ta akan kafa. In ba Allah na da kafa wajen ahlus sunna, banda yan bid'a. Dan bid'a bai da Allah na da wani babban malami yana tafsiri bai da mulku samawati wal ardi, ce mulkin Allah, mulkin samai da kasai suna ga kudura Allah, wai kudura Allah, wai bai cewa hannun Allah saboda yana dan banza. Bai cewa wai hannun Allah saboda yana nan bisa ga hanyar yan bid'a. Dole ne musulmi ya sufanta Allah da sufar da ya ba kai ne. Ina ruwanka? Allah ya ce hannu, ka ce hannu ma. Inna ƙasa ta Allah na naƙasa kai ne. Antum alamu amillah, da ku da Allah ya sani. Kai ka sani abin da ya dace da Allah bisa da shi Allah.
To annabi ya ce sai Rabbul Izza ya aza kafa tai, kafa kafa wagga kafa ta hakika ne, illa ba irin taka ba, ba irin ta kowa ba, wadda ba a iya misaltawa. Laisa kamithlihi shay'un, nan babu abin da aka ma Allah. Haka da Allah ce Allah na da kafa, zaka dubi irin kafa kake ko kafa wani, ko kafa kujera ko kafa tebur. Kafa Allah shi ɗaya saboda take. Kamar sauran sifofin Allah, hannun Allah, huskar Allah, duk Allah shi ɗaya sani. Amma dole ka fassara haka nan kamar yadda magabata sun fassara. Ka bar ta haka nan, ga kai wani ta'awili ko ta'arif. Ga ka zama cikin ɗabi'un Yahuda, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, ga kai haka nan. Bartawa da Allah ya barta. Fassara da magabata sun fassara. Yi fassara irin ta sahaba annabi, kai fassara yan baya. Fassara yan baya ce wannan kai. To yi fassara magabata, sahabban annabi. Ai ba a fara cewa Allah bai sama ba sai da yan baya sun tafi. Duk na ƙware na magabata, alqurunul mufaddala, duk tsaran da Allah ya ba falala, su ne waɗannan da annabi ya ambata, khairun nasu qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. A cikin su ba ƙwara guda wanda adda ra'ayin cewa Allah bai sama. Kenan cewa Allah bai sama ra'ayin wana? Ra'ayin yan baya ne. Ka ce Allah bai sama, kana cikin yan baya, baka cikin magabata. Ka riƙe aqidar yan baya, ita kake akai. Ka bar aqidar annabi da sahabban shi, baka bisa ga aqidar Abubakar da Umar da Usman da sauran sahabban manzon Allah, baka bisa aqidar su, baka bisa aqidar tabi'ina, baka bisa ga aqidar tabi'i tabi'ina, aqidar yan baya kake akai. Saboda haka in Allah ya ce hannu, ka ce hannu. In Allah ya ce kafa, ka ce kafa. In Allah ya ce huska, ka ce huska. Yadda zatin Allah ya babbanta da zatin talikai, zatocin talikai, haka kowace sifa daga cikin sifofin Allah ta bambanta da ta talikai. To in Allah ya aza kafa ta bisa wuta, sai sashen ta ya mace da sashi, sai ta mace. Filin da a ciki wanda bai cika ba sai ya mace, sai ta ce kat kat kat, ya isa, ya isa, ya isa, sun ishe ta, ta mace, ta cika. Kaga bata cika ba sai da Allah ya mace ta da azqaha ta bisa gare ta. Ita ko aljanna fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa Allah in kowa ya shiga aljanna, zahili ya rage wanda wasu gidajen da ba a sa kowa ciki ba, kuma Allah bai su don ya bar su haka nan ba, sai Allah ya halicci wasu mutane don ɗaya sa su cikin aljanna. Kun ga kenan akwai waɗanda Allah ka halitta don ɗaya sa su aljanna. Wannan zai halicce su don ya cika ma aljanna alƙawarin da ya mata. Tunda Allah ya mata alƙawari sai ya cika ta, to sai ya cika ta ne. Mutanen da za su shige ta ba su iya cika ta, yawa gare ta. Arduha samawati wal ard, faɗin aljanna kamar faɗin sammai da ƙasa ne a haɗa su. Kaga yawa gare ta. Amma Allah zai cika ta ta hanyar halitta wasu mutane. Duk mutanen da akwai tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa ƙarshe ba su iya cika aljanna, ba su iya cika ta. Amma Allah zai halicci wasu mutane waɗanda zai yi da cika aljanna da su. Kaga ashe akwai saɓani kenan. Kuma waɗan kenan walidhalika khalaqahum, don wannan ne ya halicce su. Ma'ana su ma'abuta ɓanna Allah ya halicce su don su ci gaba da saɓani su shiga wuta. Ma'abuta gaskiya su ko Allah ya halicce su don ya shigar da su cikin aljanna ya musu rahama. Illa man rahima rabbuka, su ba su da magana saɓani. Amma kun san wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinn wal ins. Allah ya halicci don wuta zai yawa daga cikin mutane da aljanu, Allah ya halicce su don wuta. Walidhalika khalaqahum, don wannan ne Allah ya halicce su.
Saboda haka Allah ya halicce don shigar da su wuta. Eh? Awal ma'ana, mala ya ce ko kuma mala Abdullahi ya ce ko ma'ana khalaqa ahlal ikhtilaf lahu wa ahlar rahmati laha. Allah ya halicci 'yan saɓani don su yi ta saɓani, maɓannata kenan, ahlul batil. Ya halicce su don su yi ta saɓani. Don me su yi ta saɓani? Su shiga wuta. Kuma Allah ya halicci ahlar rahmati laha, mu abuta rahama su ko Allah ya halicce su don rahama, don ya shigar da su aljanna. Illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahu. Su waɗancan ma'abuta saɓani, ‘yan ɓata, Allah ya halicce su don su yi ta saɓani kuma su shiga wuta. Ma'abuta rahama, Allah ya halicce su don rahama, don su tsaya cikin bisa gaskiya su shiga aljanna. Wa tammat kalimatu rabbika, kuma kalimar Ubangijinka ta riga ta cika, ai iradatu, nuhin Allah, abin da Allah ya nuha na ‘yan wuta da wuta, na ‘yan aljanna da aljanna, magana ta riga ta cika, shikenan, ba canji, ba canzawa. Kowane mutum ana cika halitta ta cikin cikin uwarshi. Kwana kaza yana mani, kwana kaza yana sarin jini, kwana kaza yana tsokar nama, sai Allah ya kuma mala'iki busa mishi rayuwa. A nan ne za a tabbatar da cewa shi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, kuma shikenan ba ta tashi. Za a rubuta haka na Allahul Mahfuz, wannan ɗan wuta ne ko wannan ɗan aljanna, shaqiyyun aw sa'id. Wa tammat kalimatu rabbika. Aw ko kuma abin da an nuhi wa tammat kalimatu rabbika, Mala Abdullahi ya ce ga wannan abin da Allah ka nuhi, auhiya, ko kuma ita ce kalimatu rabbika, shine la'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Kaga ba kalma guda bace. Wa kalimatun biha kalamun qad wa am. Akan ambaci kalamu ana nuhi da shi kalima, kamar da aka cewa kalimatu shahada, kalimatul ikhlas. Ai ba kalma guda ta ba, la ilaha illallah. Eh? Yace rabbi arji'uni, ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Ai ba kalma guda ta ba. To da yawa aka ambaton magana cikakka, amma sai a nuhi, sai a ambace ta kalima, amma ana nuhin magana cikakka. Kaga wannan la'amla anna jahannam min aljannati wan nas ajma'ina, wato an fassara shi da wannan kalima, watan mat kalimatu rabbika. Wace kalimatu rabbika je? La'amla anna jahannam min aljannati wan nas ajma'in. Ai kalamu ne, ba kalima ba. Ai islahi malaman nawa su ce kalamu. To amma an ambace shi kalima bi ma'anar kalam, ana nuna kalam da sashen ambaton abu da sashe ne, yana cikin ambaton abu da sashe ne. Ai ma'ana wato min usati da'ifataini, ma'ana Allah zai cika jahannama da aljannu da mutane. Min usati, daga masu saɓon ɗa'ifataini, ɓangarorin ga guda biyu, da mutane da aljannu. Listiwa'ihima fi taklifi, saboda da aljannu da mutane matsayin su guda, duk mukallafai ne, sannan kuma ba ma'asumai ba. Mala'iku suna da takalifi, amma su ma'asumai ne. Don haka su la asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma mutane da aljannu su ne waɗanda suka mukallafai kuma ba ma'asumai ba. Suna iya saba ma Allah, suna iya zama akan gaskiya. To saboda daidaituwar mutane da aljannu a cikin takalifi, don haka Allah ce la'amla anna jahannama min aljannati wan nas ajma'in. Waɗanda sun kangare daga cikin mutane da cikin aljannu, Allah zai shigar da su ta jahannama. Inna minal muslimun wa minal qasitun wa kunna tara'ika qidada. Na'am. Inna minal muslimun.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Na'am.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wannan magana da aljannu suka yi ce. Su aljannu su suke cewa inna minnal muslimi, cikin minnal muslimuna akwai musulmi cikin mu. Kun ga cikin aljannu akwai musulmi Ahlus sunna. Duk inda kuka zo masallaci wuraren wa'azi suna nan tare da ku. Da suna nan suna sauraron wa'azi. Su ba aika musu nasu manzo cikin aljannu ba, amma manzannin da aka aika mutane su ne manzanninsu. Kuma suna mai junansu wa'azi. Inna minnal muslimun, mu aljannu daga cikinmu akwai waɗanda an musulmi cikinmu. Wa minnal qasitun, akwai kuma waɗanda suka faifaye suka hurce wuri, ‘yan ta'adda sheɗannu. Akwai waɗanda suke kangararru ɓatattu. Wa man aslama fa ulaika taharraw rashada, waɗanda suka musulunta suka zama musulmi, to su sun yi kirda don abin da a shirya, sun zaɓi shirya, ita suka ɗauka, sun zan shiryayyu, su a kan shirya. Wa ammal qasitun fa kanu li jahannama hataba, amma su ko kangararru batattu sun zama makamashin wutar jahannama. Kaga aljannu akwai na ƙwarai, akwai yan ta'adda, akwai Ahlus sunna, akwai mushrikai, akwai yan ɗariƙa, yan Tijaniya, akwai yan Ƙadiriya, akwai yan shi'a cikin aljannu. Kunna da ra'ayika ƙidada ma hanyoyi muke daban-daban. Yadda kasa akwai lalatattu cikin mutane, akwai lalatattu cikin aljannu haka ne. Don haka Allah ya game su cewa la'amla anna jahannama min aljannati wan nas ajma'in. Lalle tabbas sai na cika jahannam, sai na cika ta da mutane da aljannu, su zan cika ta da su. Min aljannati wan nas ajma'in, da aljannu da mutane. Kaga su aljannu su ma an kasa kan gaba wajen shiga wuta, saboda su suke halakar da mutane. Min usati da'ifataini listawa'ihima fi takalif. Qala fil lubabi wal ayatu sarrahat bi anna Allah khalaqa khalqan lil jannati war rahma fahadahum wa waffaqahum li'amali ahli janna wa khalaqa aqwaman lin nari fakhadhalahum wa mana'ahum min al hidayah. Cikin lubabu tawili kenan. Yace wal ayatu, wannan aya sarrahat, ta bayyana, qarara ta bayyana cewa bi anna laha, cewa Allah khalaqa khalqan, ya halittu wasu halittu lil jannati, don aljanna kawai yayi su, war rahma, kuma da musu rahma, don haka kawai ya halicce su. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Allah ya halicci wasu mutane don ɗai aljanna, don ɗai rahama. Fahadahum, sai ya shiryar da su akan shiriya. Wa waffaqahum, yayi musu muwafaqa li a'mali ahli jannati, don su yi aiki irin aikin aljanna, ya musu muwafaqa da aikata daidai. Wa khalaqa aqwaman, sannan kuma Allah ya halicci wasu mutane linnari, don wuta. Wal qad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Kaga Allah yayi halitta don wuta. Waɗannan da ya halitta don wuta, fa qazalahum, Allah sai ya yarbe su, ya hita batun su akan bata. Wa mana'ahum min al-hidayah, ya hana su daga shari'a, ya hana su shari'a. In an shekara wa'azi ba su ji. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ba su imani da yin wa'azin da rashin duk ɗaya na gare su, amma gare su ba ga mai wa'azin ba. Shi ka mai wa'azin in zai samu lada ko sun shiri ko ba su shiri ba.
Don haka annabi abba bari musu wa'azi ba. Amma Allah ya riga ya faɗa da a yi musu wa'azi da ga a yi musu duk ba shirya za su yi ba, su imani. Allah ya riga ya riƙe su don wuta ya halicce su, don haka da a yi wa'azi daga a yi a wurin su duk ɗai. Amma ba a wajen masu wa'azin ba. Mai wa'azi kullum ya yi wa'azi zai samu ladan wa'azi in ya bi shari'a ga wa'azin. Amma ba dole ne a shiri saboda wa'azinsu ba, don Allah shi ka shirya da wanda ya ga dama. Manzo wanda yake shugaban masu wa'azin gaba ɗaya, Allah ce mai innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa alamu bil muhtadin ko? Eh, Allah ce kai annabi baka iya shirye da wanda kake so. Inda annabi yana shirye da wanda ya kaso, da Abu Talib bai mutu kahiri ba. Irin wato taimakon da ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam da kariya da ya ba annabi, da bai mutuwa yana kahiri, da annabi bai bari inda yana iya shirye da wanda ya kaso. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi yake shirye da wanda ya ga dama. Wa huwa alam bil muhtadin, kuma Allah shi ya san waɗanda addaraban shirya, waɗanda a shirye shi Allah ya san su. Don haka su sai ya hana su shirya, don ya halicce su saboda mi? Saboda wuta. Don haka ya halicce su, don haka ya yarbe su. Ko an yi musu wa'azi ba su jin wa'azi, ba su karɓar wa'azi. Wa kullan
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك.
Na'am.
وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكر للمؤمنين.
To Allah ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Wato kowane mala ce nusiba bi qawlihi, an yi mishi nasba da cewa shi naqussu, wato kenan maf'ulun bihi ne wanda aka gabatar bisa ga fi'ilin shi. Naqussu alai, naqussu kullan wa kullan naqussu, kaga an yi mishi nasba ne da wannan fi'ilin na naqussu. Wa tanwinuhu iwadun min al-mudaf ilayhi, wannan tanwinin da an kai ma kullan canji ne daga mudafin ilayhi. Ai ma'ana naqussu alayka kullama yahtaju ilayhi, muna karantawa gare ka duk abin da aka buƙata zuwa gare shi. Kullama yahtaju ilayhi, kullama ma yuhtaju ilayhi, kaga sai an ka shahe mudafi ma yuhtaju ilayhi, tace wato wa kullan naqussu alayka, kullama yuhtaju ilayhi. Wannan ma ita ce mudafin ilaihi, sai an ka shahe mudafin ilaihi din ma yuhtaju ilaihi, tace wa kullan naqussu alayka, muna karanta maka wato kowane daga cikin abin da ake buƙata zuwa gare shi, duk abin da aka buƙata gare shi to muna karanta ma shi, muna baka labarin shi, muna kissanta ma shi. Min anba'ir rusuli, na labarurukan manzanni. Amma labarurukan manzanni waɗanda babu wata ƙaruwa cikinsu, waɗannan Allah ba zai ba da labarin su. Amma duk abin da yake ana da buƙata gare shi na addini daga cikin labarukan manzannin da suka gabata, sai Allah ya kissanta mu annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi an aike shi ga al'umma kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, duk abin da yake mai amfani daga cikin kissosin annabawa to Allah yana kissanta mu annabi. Amma ba komi da komi wanda ya gudana gare su Allah ke faɗi ba, sai abin da yake da amfani. Min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka, abin da muke kai zuciyarka da shi. Wannan badalun min kullan, wannan badali ne daga kullan. Muna karanta maka kowane, amma kowane mi ma nusabbitu bihi fu'adaka, Abin da yake zuciyarka ita za mu kashe zuciyarka da shi, wanda ke da amfani ga addini, wanda da shi muke kashe maka zuciyarka don ka yi hankuri ga abin da ya same ka. Al'ummar jama'a da an ka aiko ka gare su sun yi maka kaza, sun ƙaryata ka, sun jehe ka, sun yi ma kaza. Sai mu baka labarin manzannin da ire-iren wannan abubuwan sun ka faru gare su. Su ma an ƙaryata su kamar yadda aka ƙaryata ka, an yi faɗa da su kamar yadda ake faɗa da kai, don zuciyarka ta kahe, ka san da cewa ba kai ne farko ba. Waɗanda an ka aiko su, Allah ya aiko su kuma a yi faɗa da su a ƙaryata su. Kuma al'ummar ka ba su ne na farko waɗanda sun ƙaryata manzanni ba. Manzanni da suka gabata, mutanensu su ma sun ƙaryata su. Wannan sai zan ɗaurewa ga zuciyarka, don idan mutum ya san abin da ya faru gare shi ya faru ga wani iri ne, abin zai mai sauƙin ɗauka, damuwa ba ta rage gare shi bisa ga ce abin shi ɗaya faru gare. Shi na mala ce badalun min kullun, canji ne daga kullun, ai ma'ana ma na ɗama innu bihi fu'adaka, abin da muka natsar da zuciyarka da shi, zuciyarka ta natsu, kalbaka, ma'ana fu'adaka mala ce kalbaka, zuciyarka, ala ihtimalil aza, akan ɗaukar cuta daga mutanenka, yadda za ka iya ɗaukar cuta da wahalolin da suka baka, wa ada'ir risala, da kuma hankuri gaba da manzanci, ka yi da saƙon Allah, wa ta'assiyan liman qablaka, da yin koyi da na gabaninka, manzannin da suka hurce. Wa ja'aka fi hadhihi alhaq, kuma gaskiya ta zo maka a cikin waɗannan labarurukan na annabawa, labarurukan na manzanni da ake baka kisoshin su, awil sura, ko kuma cikin wannan sura, hazihi yana koma ma labarin annabawa, ko kuma yana koma ma ita wannan sura. Waja'aka fi hazihi alhaq, gaskiya ta zo maka cikin wannan sura, suratu hudin alaihi salam. Ko waja'aka fi hazihi alhaq, game da labarin nan na annabawa, to gaskiya fa ta zo maka. Awil ayati, ko game da waɗannan ayoyin waɗanda ake karanta maka, fi hazihi, ishara sai ta koma ma al-ayat, waɗannan ayoyin, ko ishara ta koma ma qisasul anbiya, waɗannan kisoshin annabawan, ko ishara ta koma ma ita wannan sura da muke karatu. Waja'aka fi hadhihi alhaq, gaskiya ta zo maka a cikin wannan. Bi iradiha ala wajhiha, ta gangarowa da ita bisa ga yadda fuskarta take, yadda abin yake, haka an ka kawo maka. Duk labarin wani annabi da an ka baka da al'ummar shi haka yake, haka ya gudana, yadda kaga an karanta maka, yadda Allah ya baka labarin shi haka yake, babu kure, babu gyara. Wa mau'izatul wa zikra lil mu'minin, da kuma wa'azi a cikin wannan labarukan annabawa da ake baka akwai wa'azi, wa zikira, kuma akwai tunatarwa lil mu'mini, daga mu'minai, ila akhir dahari, kuma wannan tunatarwa da wa'azin za su zama ga mu'minai har alkiyama ta tsaya, har ƙarshen zamani. Isharatan, wannan ishara ne ila alfa'idati al'amma, zuwa ga fa'ida ga mamma, ba gare ka ɗai ba. Wannan mau'iza ne wa zikira lil mu'minina, duk mu'minai gaba ɗaya. Wannan abin da aka ba da labarin shi da kisoshin annabawa, to wa'azi na gare su kuma da ainihin wato tunatarwa. Wa khussal mu'minuna, to misa an keɓe mu'minai wa mau'izatun zikira lil mu'minin, maimakon a ce lil alamin wa mau'izatun wa zikira lil alamin, wa mau'izatun wa zikira lil mu'minin, ga mu'minai. Saboda mi an keɓe mu'minai wa khussal mu'minun? Abin da yasa an keɓe mu'minai, li'annahumul muntafiquna fil iman bi khilafil kuffar. Dan mu'minai suka amfani, suka amfana da wa'azozi, suka amfana da tunatarwa. Fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kullum wa'azi mai imani take amfani, banda kafirai wa'azi bai amfani gare su. Su kan summun bukumun umyun fahum la yaqiluna ko la yarji'un. Su kurame ne, ko ai wa'azi ba su ji, bebayi ne, ba su faɗin gaskiya, kuma makayi ne, ba su ganin gaskiya. Saboda haka kullum abin da ake kawowa bai amfani ga kafirai, sai dai shi amfanin mu'mini. Wa qul lil ladzina la yu'minuna,
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إني عامل.
To wa qul lil mu'minina lil ladzina la yu'minuna, faɗa makafirai waɗanda ba su yi imani, ka ce musu to i'malu ala makanatikum, ku ci gaba da aiki bisa ga matsayinku, bisa ga abin da kuke bisa gare shi na ɓata, ku doge ku ci gaba. Wannan bakar magana ce aka yi musu, tahdid ne. Ku ci gaba da ɓannaku, ku ci gaba da kahircinku. Ala makanatikum bil ifradi, an karanta da mufradi, ala makanatikum lil jamhur, wannan ita ce qira'a ta jamhur. Wala Abi Bakarin bil jam'i, ga qira'a Abubakar kuma da jam'i, wato i'malu ala makanatikum, makanatikum maimakon makanatikum bil jam'i, ma'ana ai halatukum, bisa ga halinku, aw tamakkunukum, mun karanta irin su can baya, ko kuma ku yi bisa ga ainihin yadda kuke da dama, ku yi amfani da dama da kuke da ita. In kun samu dama, ku yi amfani da dama, duk abin da kuke iya ku yi. Wannan ya zan kamar cewa Allah lakum dinukum waliya din, ku addinin kuna gare ni, nauna gare ni. Ko ku yi abin da kun haga dama, shikenan, don ba ku iya komi. Faqad ma anta qadi, innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, ko iya kaka duniya ai haka mu'minan suka bani Isra'ila sun ce ma Fir'auna. Don haka i'malu ala makanatikum, ku yi aiki gwargwadon damar da kun ka samu, ko ku yi aiki bisa ga wato matsayin da kuke bare sa gare na kahirci, ku yi ta kahircin, ko ku tsaya can ɓangaren ku, ni ma ina ɓangare na. Inna amiluna, mu masu aiki ne, muna nan muna aiki bisa ga matsayinmu, ku ku ci gaba da naku. Mu mu'minai muna bisa ga matsayinmu, bisa ga addininmu, ko kuma ku tsaya bisa ga addinin ku na kahirci, kowa ya tsaya bisa ga nashi. To lakum dinukum waliya din, amma kuma da sanu za ku sani. An gane ko? Wantaziru.
وانتظروا إنا منتظرون.
Wantaziru, amma ku jira, ku ci gaba da kahircin, amma ku jira abin da zai faru. Ba wai sha za ku yi ba, ku sha lahiya ba, ku tsira. Ku jira me zai faru. Inna muntazirun, mu na masu jira ne mu ma. Ku jira musibar da kuka jira gare mu. Ba suna cewa na tarabbasu lahu raibal manuni ba, wai musibar mutuwa suka jira ga annabi, suna jiran annabi ya mutu. To su jira duk abin da suka jira ga annabi da mu'minai. Inna muntaziruna, mu ma muna nan muna jiran an yanzu labikum ma nazala bil mukazzibina amsalikum. Mu ko muna nan muna jiran irin abin da ya sauka ga ire-iren ku, mutanen Hudu, Nuhu, mutanen Hudu, mutanen Salih. Muna jiran irin abin da ya sauka gare su ya sauka gare ku. Saboda kafirci ku kafirai ne, su ma kafirai. Duk abin da ya faru gare su muna jira ne gare ku. Mu ku jira me za ku gane gare mu, ba ku ganin komai gare mu in ba alkhairi ba. Amma ku muna nan muna jiran bala'in da zai sauko a kanku na kafircin ku. Walillahi ghaibus samawati.
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبدوه وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Shugaban 'yan bid'an Najeriya, lokacin da an ka yanka doki Sokoto, aka ce mai Sokoto an yanka doki. Ya ce, ah, zagin wali yana, ai kowa ka zagin wali sai ya ci doki.
Ashe shi da ma abin yana nan yana ci ne, wai wata musiba ya jira, don haka an ci doki, abin da za ma suka jira kenan ya faru. Kowa ka zagin waliyai sai ya ci doki, zagin waliyai ne. Kaga kenan ko da abin ya faru jira suka me zai faru, ba su ji abin da ya faru ba in ba alkhairi ba, cin doki sai suka lake wai shi kenan, ai duk masu zagin waliyai sai sun samu wannan. A to bai san ko uwa ta zan doki godiya muna yanka ta ba. Uwa ce in ta zan godiya muna yankan ta, insha Allah za mu yanke. Kuma har gobe ba mu yi da na sani akan cin doki ba, ko gobe mun ga samu wani doki muna yanka. A sunna annabi ba aikata halal, shi a karanta alqur'ani, shi a sunna annabi, ka aikata halal kana mai itiqadin zama ne halal. Cin doki halal ne. Dan bid'a dai wanda lalaci ne yawa, shi dai ke ganin doki haram saboda lalaci. To shine Allah madaukakin sarki ya ce walillahi ghaibus samawati wal ardi, duk gaibin sammai da ƙasa na duk na Allah ne. Allah shi san gaibin sammai da ƙasa, ai ilmu ma ghaba fihima, sanin abin da ya faku cikin su na Allah ne. Ya alamu waqta zalika, kuma Allah ya san lokacin abin faruwa abin, wal hikima, kuma Allah ya san hikimar da a ciki fi ta'khirihi, game da jinkirta shi. Allah ya san gaibin sammai da ƙasa, Allah ya san abin da zai faru ga kafirai, jinkirin da Allah ya musu talala kamar ba zai riƙa su ba, Allah ya san mi a hikimar da a cikin jinkirta musu. Shi yasa Allah bai sauri da kayi laihi kwaran ya kama ka, ya san hikimar da a cikin ƙyale ka. Wa ilaihi yurja'ul amru, kuma zuwa ga Allah al'amari yake komawa. Lana wa lakum, al'amarin Allah zai koma zuwa ga Allah, namu da naku. Al'amarinmu zai koma ga Allah, kuma al'amarinku zai koma ga Allah. Bil bina'i lil maf'uli, wato wa ilaihi yurja'u al'amru, yurja'u ya bil bina'i lil maf'uli, maimakon yarji'u sai ce yurja'u. An gane ko? Wannan li Nafi'i ga qira'an Nafi'u kenan, wa Hafsu da kuma Hafsu suna karantawa wa ilaihi yurja'u al'amru kulluhu, al'amari gaba ɗaya zuwa ga Allah ake mayar da shi, komi za a mai da shi ga Allah. Walil fa'ili, kuma an karanta shi bil bina'i lil fa'ili lil baqina, ga sauran qurra'u. In ka fitar da Nafi'u da Hafsu, to sauran qurra'u suna karantawa walillahi yarji'ul amru kulluhu, yarji'u bil bina'i lil fa'il kullu, duka, fid dunya wal akhirah, duniya da lahira. Don haka fa'buduhu, ka bauta ma Allah, wa tawakkal alaihi, ka dogara ga Allah, ka bauta ma Allah shi kadai, bihi, ka amince da shi, fa innahu kafika, Allah shine mai isaka. Duk wani da zai shirya maka sharri ya shirya, amma Allah shine mai isaka. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, kuma Ubangijinka ba marabkanina daga abin da kuke aikatawa ba. Kaga da wa kenan, da mu'minan da kafiran, Allah bai rauka daga abin da suke aikatawa bil khidabi, da khidaba, wato da ta amma ta'maluna, sai bil khidabi, abin da kuke aikatawa. Da Nafi ga Nafi wa Ibn Amir da Ibn Amir wa Hafs da Hafs sun karanta da haka, amma ta'maluna. Wato ai ma'ana anta wa hum, da kai da kafiran da kuke ta jayayya, da kuke ta saɓani, to da kai da su duka Allah ba rabbananne ne daga abin da kuke aikatawa, ya san abin da kake, ya san abin da suka. Anta wa hum. Wa fihi, a cikin shi taghlibul khitab, akwai rinjayar da khitaba, wato an rinjayar da annabi ga magana, kaga da annabi Allah yake magana, to su ma ya mai da su kamar su ma Allah magana da kai, sai an ka rinjayar da khitaba bisa ga gaiba, maimakon a ce wato wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'malun, Kaga kafirai kenan. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun, kai da su ga kenan, da kai da su. Kaga sai an kalli da annabi ga magana shi ne muka. Wal baquna bil ghaiba, sauran qurra, in ka fitar da Nafi da Ibn Amir da Hafsu, to sauran qurra sun karanta bil ghaiba da fakuwa kenan. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'maluna, da ya ta gaiba. Illa Aba Bakarin, sai dai kira Abubakar an Asim, daga Asim, wato shi ma ya karanta kamar yadda Hafsu da Ibn Amir sun karanta, wato da khilafa. Wa inna ma yu'akhiruhum li waqtihi, Allah jinkiri ɗaya kai musu har zuwa lokacin su da ya musu, ba don ya kana da su ba ko kuma bai sani ba ya mana.
Eh, insha Allah. To masha Allah, barakallah, insha Allah za mu kwana sai kuma gobe insha Allah ta dora, kuma an kai ƙarshen suratul Hud, insha Allah za mu tashi suratul Yusuf in Allah ya kai. Da fata Allah ya saka mana da alheri, kuma ne kuma Allah ba mu aiki da da ke ba ta ko ɗaya.